Haba Samira, wai biki ji abin da na faɗa miki ba ne? Ni fa mijinki ne fa, ba ɗanki ba. Yau ai ko kwana ne a waje bai kamata ki dinga faɗa min irin wayannan maganganun ba.
Haka ma za ka ce? To shikenan, duk abin da ka ga dama ka yi.
To ai kar ka damu. In na zo ofis ɗin da kai dai za a yi magana kuma za mu shakata insha Allah.
Da wa kake cewa za ku yi nishaɗi? Da wannan abun. Menene wannan abun?
Haba Samira. Wai dan Allah ina ruwanki da shiga harkata? Ki abin da ya dame ki ma.
To ai shi nake yi. Idan ka shiga ɗaki na sai ka faɗa min menene wannan abun.
Haba Samira. Wai me yasa kike haka ne? Wannan fa abokin aiki na ne nake waya da shi. Kuma ko me muke sai ce sai kin ji?
Sirrin aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure, sirrin aure.
Amma dai kin san abin da kike bai kamata ba ko? Ni fa mijinki ne fa, ba abokin wasan ki ba.
Idan ka ga na matsa nan, to sai ka faɗa min. Ko kuma wallahi mu zauna da kai a cikin gidan nan, kaji na gaya maka.
Haba amaryata, sarauniyata, gimbiyata. Kin san ba ina ji da ke wallahi tallahi. Haba matata. Wannan abin da kike yi ya ce da gimbiya kamar ke ba.
Daɗin bakin nan naka ko?
Ai kin fi daɗin baki. Kin fi ƙarfin da miki daɗin baki.
To shi kenan, wani irin kaya kake son a ciro maka?
Wanda ranki yake so.
Wannan nake son.
Kenan an gama. Ni zan fice.
Dan Allah.
Kin ga ɗan. Insha Allah zan dawo da wuri.
Ta yaya ka gane abin da zan faɗa?
Ina san dai ƙarshen labarin ke. Kuma insha Allah ki yi miki alƙawari duk wani matsala ba za a sake samu tsakanina.
Gaskiya na gode da har mijina ya fahimci abin da na fi kula da shi. Sannan ya gane ina son shi.
Ai Allah shi ne abin da. Sai na dawo.
Can mu je na raka ka.
Kai, gaskiya ƙawata yanzu baki da wata matsala. Ki duba fa sai kuma tuƙi ke ta yi abinki.
Gaskiya har yanzu kina nan baki sauya ba. Ko me yasa kika ce haka?
A'a, kowa ya ganki a zahiri ya san baki da wata matsala.
Ke dai amma akwai wani matsala da yake damuna guda ɗaya.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Nakan ji a koda yaushe yana waya. Irin wayan da yake yi. Ban yarda da shi ba, kuma ma idan ya fita baya dawowa da wuri. Kin ji matsalar da ke damuna.
Kin ga ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Dubi gidanki na alfarma da kayan da kike sawa. Kowa ya ganki ya san kina jin daɗi. Irin wannan abun shi yake kawo matsala mutuwa aure.
Ni da Allah ki rufe min baki ki mun shiru.
To,
Yaya ina faɗa miki mijina baya dawowa da wuri, kina min magana wani magana can. In za ki faɗa min maganar da zai kwantar min da hankali ki gaya min, in ba haka ba na tashi da baki wuri. Sai ki kama hanya ki tafi.
Bari na zaki yi a nan?
Samira! Sweetheart! Samira! Samira! Darling!
Assalamu alaikum.
Samira, daga ina kike ba da izini na ba?
Na je anguwa ne.
Da izinin wa?
To sai me? Kai da kake fitan ka baka dawowa da wuri, ka zo kana wani mazurai da idanuwa kana wa'insu magana. Ban sani ba.
Ni kike wa magana haka, Samira?
To ban sani ba.
Ni kike wannan magana? Samira, ina miki Samira! Samira. Ina miki magana kina tafiya, Samira?
Malam, da Allah bana son damuwa.
Yanzu hakan da kike ya dace miki kenan, Samira, ki fita ba da izini na ba. Ba da sanin na ba. Kina ganin hakan daidai ne?
Yau kuma da wa'azi ake mana. Ai sai kai ta yi.
Me yasa ka tagumi ne mai gida, sai kayo ta haƙuri da uwar gida. Sirrin aure a ciki da gada-gada, aure sauƙin kai ya fi yawan biɗa. Sai an yo ta haƙuri a zaman gida, in dawo gare ki ke ko uwar gida. Hadari sai ya taso za a yi cida. Ke ce komai, ke ce ikon gida, sirrin aure na gunki uwar gida. Ke ce ke gyara halin mai gida, in kin gyara kanki sai gyaran gida. Gyaran hali da kowa ke biɗa, matar gida ba a kushe ki ba. Sirrin aure ha, sirrin aure ha, sirrin aure ha, sirrin aure ha. Sirrin aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure ha, sirrin aure ha, sirrin aure ha, sirrin aure ha.
Biyo, ka zo ofis yanzu.
Samira!
Na'am.
Zan ɗan fitan je wajen Habibu yanzu da Allah. Magana nake miki kin mun shigo.
Na kuma za ka je bayan abincin ya kusa nuna. Ka tsaya mana ka ci abinci.
Yanzu zan dawo, kin ji? Wai Samira, me haka?
Wallahi ba inda za ka je. Sai dai duk abin da za ka yi ka yi.
Aikin ma ba za ki bar nan fita ba? To shikenan, ina zuwa. Signing out and over, sir. To, mun fitina yau kuma ya aka yi?
Yanzu kai abin da kake ya dace kenan.
Yau kuma me aka yi?
To bari ka ji, duk abin da kake babu abin da ban sani ba. Saboda baka kulla alkhairi ba, shi yasa ko? To bari ka ji na gaya maka. Zamana da kai a gidan nan ya ƙare.
Sirrin aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure. Sirrin aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure.
Wannan takardar ne.
Abin da kika daɗe kina nema ne kika samu.
Me?
Wurin aiki ne aka bani hutun sati ɗaya. Kin ga yanzu abu ne ma ya samu. Ba inda zana a gidan nan, zan zauna daga ni sai ke, sai in ga irin soyayyar da ake yi.
Har na ji daɗi wallahi, da hankali na ya tashi gaba ɗaya.
Yanzu dai ai gani ga ke. Kowace ba zan leƙa ba. Wannan ma gashi. Na kashe shi, sai ki je ki ajiye shi da kanki. Ba wani takura min da za a yi daga ofis ko wani uba uba ko wani airport, babu, gaba ɗaya. Daga ni sai ke a cikin gidan nan.
Allah? Gaskiya daga yau zan sauya maka suna aka koma honey honey.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A Farida.
Na ina
Kuke tafi yau? Sai da zuwa. Ya gida?
Lafiya.
Zauna mana, zauna. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
Samiran tana nan kuwa?
Wallahi ta dan fita, amma tana kan hanya, na sani duk inda take ba nisa ta ba. San da zuwa ko?
Yawwa.
Bari a samu miki ruwa ko?
To.
Bismillah.
Daga zuwa na. A kai ma dai da abunka. Guda ɗayan ma ya aka ƙare ruwa har uku?
To ai ruwa kwara uku kuma wani abu ne.
Ɗayan ma ya aka ƙare da shi balle har uku. To na gode.
Ai wanda ya ce ko sha ruwa kwara uku ba komai bane.
To na gode.
Wa alaikum yawa ga ma kawai ta ki ta ƙara su.
Kin dawo? Yanzu ko nake tambayar ina kike, aka ce min kin ɗauka.
Ba ki ga bauki ba ne?
Da Allah ƙarfe min baki. Shi yasa kenan da na tambaye ka zan je unguwa yau, jikinka na rawa ka bar ni na tafi. Ba ko musu.
Wannan kuma
Saboda ka san abin da kai hutun kenan dama. Ke kuma daman shi yasa kenan kwanaki da nake baki labarin halin da nake ciki namiji nake kawo min batun maganan saki.
To.
Okay.
Ta nan kika bullo kuma?
Ki rufe min bakin ki.
Nan fa ko minti 5 ba fa ne.
Ka rufe min baki. Ashe daman cin amanan da za ku min kenan. Shine hutun da ka ɗauka.
To yanzu Samira, laifi ne dan kawarki ta zo neman ki na ba?
Ban so na ce ni ba na so. Ce amana kawai.
Samira.
Ikon Allah. To.
Samira. Shi me yasa kike son sawa kanki damuwa ne? Wannan fa kawarki ce fa, ba wata.
Malam, da Allah ka dakata kamar shiru ka ƙyale ni. Bayan da na shigo kana dariya tana dariya. Sannan ka ce min wani wai amini ya ta ce.
Neman ki fa ta shigo gidan nan, daga zuwa ɗauko mata ruwa na ce ta jira ki, shikenan sai ya zama matsala.
Ka ce ta jira ni ko ka kira ta da ka tura ni na tafi unguwa. Macuci kawai, azzalimi, sai Allah ya saka min tsakanina da ku.
Wato ina ganin kamar wannan hutun da na samu na sati ɗaya zai zama shine farin ciki na a gidan nan, amma ina ganin kamar shine farkon tashin hankali na ma.
Farin cikin ka ne mana, tunda ba ga yanan kana gayyatar su ba ɗaya bayan ɗaya ma ka rasa waɗanda zaka gayyata ma sai kawaye na. Ni kuma bakin ciki na ne.
Aminu yake ce fa.
Shi yasa na ce zaman gidan nan ta ƙare, ba zan iya zama da kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sirrin aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure. Me yasa ka tagumi ne mai gida, sai ka yau ta haƙuri da uwar gida. Sirrin aure a ciki da gada-gada, aure saukin kai ya fi yawan bida. Sai an yi ta haƙuri a zaman gida, in dawo gare ki ke ko uwar gida. Hadari sai ya taso za a yi cida, ke ce komai ke ce ikon gida. Sirrin aure na gunki uwar gida, ke ce ke gyara halin mai gida. In kin gyara kanki sai gyaran gida. Gyaran hali da kowa ke biɗa, matar gida ba a kushe ki ba. Sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure, Aure akwai tari, kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure.
La ilaha illallah. Cin amana kiri-kiri. Wallahi ba ku isa ba.
Yawwa. Ai kawai da an dawo da ni da abin ya wallahi.
Ai duk ɗaya. Ya yau da ta bari na kama ta a gidan gada sai dai gawarta. Kuma yayi daidai, watan ta fita shine ta turo ka. Na shiga uku. Ka tashi, ka tashi, ka tashi. Ba kai bane ka ja? Dan Allah ka aure ta? Tambayar ka nake yi. Ka aure ta da gaske? Ka faɗa mani. Na ce ka aure ta da gaske? Eh? Sani mijina.
Sai yanzu na san cewa dama ba so na kike ba. Wannan hutun da aka ban a gida ba daɗinsa kike ji ba, so kike dama in na zauna ki kashe ni. Daga shigowa gida sai ka ce mai aljanu kawai sai ki ran kuɗa min duka. Kashe ni zaki.
Ita na biyo in kwana mawa, wallahi da sai dai a ɗauki gawanta.
Ita wa?
Ita mana da kuka yi aure da ita.
Anya Samira babu aljanu akan ki kuwa? Farida da auren nata zan aure ta kuma?
Na fa ganin ma ido na, nan na fito na ganta tana baka abinci. Kun zauna kusa da juna.
Kai, ni kika ga da wata tana bin abinci?
Farida ne ba. Ba kullum tana zuwa gidan nan ba. Kashe da ma auren ka za ta yi.
Wannan hutun da na ɗauka kwana 3 amma kin addabe ni gidan nan. Gaskiya Samira zamana da ke a gidan nan ba zai yi. Kashe ni zaki kawai.
Ba da niyya na na kwala maka ba wallahi ita na biyo. Amma kuma da na kwala maka sai na kai ma ai macin amana ne. Ka yi haƙuri ina son ka
Ki kawai dama ki kashe ni.
Ka yi haƙuri mijina. Dan Allah ka yi haƙuri amma kar ka ƙara kula ta dan Allah.
Zamana da ke a gidan nan ba zai yi ba.
Tun da rana ai na kuna dariya da kai da ita.
Gaskiya zamana da ke a gidan nan ba zai yi ba. Tunda aka yi haka kashe ni zaki. Kashe ni zaki.
Ka yi haƙuri amma kar ka ƙara kula ta dan Allah.
Tunda kike na taɓa miki maganar zan ƙara aure ko kin taɓa ganin shaidun ɗin aure a kaina?
To ai na ga tana nacin zuwa ne.
Kawai kin yi niyyar kashe ni.
Kai haƙuri amma dan Allah kar ka ƙara kula ta. Ba zan ƙara ba.
Wannan wani irin uwar kishi ne?
Gaskiya ba zan iya jure zama da ke a haka ba. Za ki iya illata ni.
Ka yi haƙuri, wallahi ina son ka. Son ka nake yi, shi yasa haka ke faruwa.
Wannan ba soyayya ba ne.
Ka yi haƙuri. Sannu. Bari kama ki ko za ka kwanta.
Naki ba zan kwanta ba. Samira. Kina jina? Hutun da aka bani na sati 3 ba zai ƙare. Kuma dama tsarin yadda hutun yake, sati ɗayan nan da na yi a gida akwai abokina da ake ya koma gunsa. Saboda haka yanzu ma gobe zan koma aiki, sati ɗayan nan dole a police station zan rinƙa zama gaba ki ɗaya. Shi ne ce ba zan ga ɗan sanya take.
Yanzu da wannan ciwon za ka tafi, za su iya ƙara maka wani kwanakin ba ka warke?
Wannan aikin dai ba a hannuna yake ba. Ni ma shugabanni ne da ni. Dole kuma in magana su zan yi.
Yanzu duk na fahimce ka. Kenan ka min nawa sati ɗayan, za ka je ita ma ka mata nata sati ɗaya. Ya koma kanta.
Wace ce kuma kike magana kai?
Farida.
Wai ke maganar Faridan nan ba ya wuce ba ne?
Ban gan ku kuna cin abinci ba ne? Tana baka abinci har a baki.
Samira, kada ki kare min maganar Farida a gidan nan.
Amma na dawo unguwa na cin maku kuna zaune, har ruwa ka ajiye mata. Kana fara'a tana fara'a. Kenan yanzu satin nata ne ya juyo. Shi yasa zaka ce min wani zaka koma gurin aiki. To ina son ka sani. Rigimar nan fa ba a ƙare ta ba, yanzu aka fara. Wasa fara girki, yanzu nan aka fara yin shi. Kuma ba zan daina maganan ba sai har ka daina kula ta. Ka daina mata magana. Kana son ta ai, kana cewa matar abokinka ne, amma ai kana son ta. Me ya kawo ta ta zo nan gida? Har abinci ta baka.
Wai me yasa kike ɗaukar abin da ya faru a mafarki kamar gaskiya ne?
Ban zo na gani ido da ido ba.
To ni wannan mafarkin ma ban yarda da ke yin wannan mafarkin ba, kawai kirkirar sa kika.
Ban zo na gan ku kuna dariya, ka bata ruwa ta sha? Yanzu aka fara.
Assalamu alaikum.
A'a. Aka da shigowa. Ya ake
Mutumin.
Sanda zuwa. Daga ina haka?
Wallahi tallahi da na baro ofis na ce bari in zo in duba ka.
To.
Malam, ya jikin ne?
Wallahi to ga jiki dai da sauƙi, wallahi na dan fara samun sauƙi.
Kai.
Wallahi alhamdulillah.
Sannan abokina, kai har yanzu kana da wannan tsoron naka.
Ni dai ƙyale ni kawai.
Wai me ya faru haka?
Ai nake ga.
Ya haƙuri.
Wannan iskanci ne.
Ya haƙuri abokina.
Shikenan.
Ya haƙuri. Kai haƙuri mana. Ai duk laifinka ne.
Ta yaya zama laifina?
Wallahi ya kamata a ce ka ci abin da ka duba signal ɗinka, ka canza OTP ka.
To ai ni har yanzu shiru nake ji, ba su aiko min da message ba, kuma babu wani kira daga sama.
Laifinka ne, kai follow up mana malam, sai ka jira a wannan zamanin.
To bakin munafiki. Duk abin da kuke faɗa ina ji.
Samira, me haka?
Daman da kai ne yake yawan waya kenan kake shirya mishi abubuwa marasa kyau ko?
Samira, magana fa nake miki. Kin san maganar da muke yi?
Dan Allah rufe min baki. Ka canza signal, ka canza OTP. Me hakan yake nufi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke yanzu me kika fahimta da ciki?
Okay. To kenan in fita a kawo wata, ko kuma ina ciki a kawo wata ko? To ina cikin gidan nan zama daren mutuka raba. Wallahi duk wacce aka kawo sai ta sa kafar ta fita. Ta bani.
Abokina, bari in tafi.
Shikenan.
Sai an jima.
A zan kira.
Kar ka damu ko ban yi waya ba.
Za mu yi waya.
Ya fita.
Allah kai haƙuri kaji.
Ka ƙara dawowa gidan nan.
Ni dai Allah ya jarabce ni wallahi tallahi.
Eh, da ka tsaya ka saurare shi ba? Ko ba sauraren shi kai ba? Ba sauraren shi kai ba?
To yanzu duka na zaki? Duka na zaki?
Ai wallahi ni da kai mutuka raba takalmin kaza.
Shine nake tambaye.
Duk wacce ta zo gidan nan haka za ta sa kafarta ta fita.
In kuma kika ci gaba a haka, wallahi sai wata ta shigo gidan nan.
Shigowa za ta yi, amma ni ina nan daram.
Samira.
Ina jin ka.
Kin san gobe zan koma aiki ko? Ai dama hutun sati 2 na faɗa miki, saboda haka gobe Monday sati 2 kenan. Wanda kuma zan yi replacing shi ma gobe zai tafi hutu. Saboda haka ina ganin yanzu ya kamata ki duba mun over over ne, tunda dama ke kika ajiye da kanki, sai kuma uniform ɗina.
Uniform. Sai ka kira mai wankin ka ya je ya ɗauko maka inda ya ajiye. Oba oba kuma ban san inda yake ba.
Ina tunanin over over nan hannu da hannu na baki ranar da aka bani hutun nan. Ke da kanki fa hannu da hannu na baki kika aje abin nan.
Eh, ai ina ganin ranar da ka ɗauka ka bani mun shirya za mu fita mu je anguwa. Ba mamaki ina ganin mun yadda shi a can gurin shan ice cream ɗin nan. Saboda daɗin shan ice cream.
Na'am? Over over ta kika yar? Kin san me kike faɗa kuwa? Kin san wannan over over sirrin da ke ciki? Subhanallah.
To, idan ya faɗi riƙe shi zan yi? Zan hana shi ya faɗi ne?
Da Allah Samira, inda wasa kike ki daina da Allah.
Ban san inda yake ba.
Da Allah Samira, inda wasa kike ki daina. Kin san fa wannan over over da kike gani sirrin aiki yana cikin sa. Kuma dole kin san dole goben nan Monday ta nan zan karɓi signal ɗina. Da Allah ki haƙuri ki je ki nemo min abin nan.
Na ce maka ban san inda yake ba.
Wannan abun fa da kike renawa fa ba ƙaramin abu bace.
Kaga malam, ban san inda yake ba.
Duk wani harkar security yana cikin wannan abun da kike.
Na ce maka ban san inda yake ba.
Samira. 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 Ni ba zan ci abinci ba. Ce miki ne zan ci abinci? Na lura ke wato abin da ya dame ni ma ba damun ki yake yi ba. Tunda na lura ke abin da ke damuna ba shi ke damun ki ba. Samira, na yi na yi da ke ki fito min da abin nan kin ki fitowa da shi. Na lura kamar ke baki san muhimmancin abin nan a gona ba. Baki san sanadiyan wannan abin zan iya rasa aiki na gaba ɗaya kuma in fuskanci mummunan wannan ba.
To ka ci abincin mana, za ka fi samun kwanciyar hankali ka nema.
Ni ba zan ci abinci ba, ba zan ci abinci ba, ba yunwa nake ji ba. Kawai ki fito min da abin nan.
To ban san inda yake ba.
Samira. Dan Allah. Samira. Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki fito min da abin nan. Wallahi sanadiyan abin nan zan iya fuskantar mummunan mataki a gun aiki.
Na ce maka ban san inda yake ba.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki fito min da uba uban nan. Zan iya fuskantar matsala a gun aiki sosai. To wai me kike nufi ne saboda Allah da Annabi? Na lallame ki, na lallame ki kin ki wannan. Kai.
Akwai tari kowa ya san shi ya more. Ma'aurata kusan sirri ba za ya sa ku kuka ba. Sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure, sirrin aure. Me yasa ka tagumi ne mai gida, sai ka yau ta haƙuri da uwar gida. Sirrin aure a ciki da gada-gada, aure sauƙin kai ya fi yawan biɗa, sai an yi ta haƙuri.
Monsa. Lafiya sa. Yes sir. Sa na tafi hutun sati 2 ne. Eh to yau na dawo aiki to na sa walkie talkie ɗin a caji ne, to ban ji abin da aka faɗa ba, amma insha Allah yanzun nan yana ɗan samu zan wannan. Yes sir. Yes sir. Okay sir. Thank you sir.
Na'am, ina ji. To barka dai Alhaji, ya gida? Eh, na fahimta, na fahimci da wa nake magana. Gaskiya ba zai yi ba Alhaji. Magana muke akan raping fa. Haba ya Alhaji. Yarinya ƙarama fa aka yi wa fyaɗe. Muke magana a wannan kuma kana magana a ba da belinsa. Yanzu idan ƴarka ce za ka yadda a yi haka? Kar ka manta kana da ƴa. A'a, wannan magana ba zan iya ba, sai dai ka tari can sama ko kuma a yi transfer ɗin case ɗin a kai shi wani gurin. Amma ni dai, in dai ni ne, ina as far as I'm alive, ba zan ba da belin nan ba. Wannan shine abin da zan iya maka. Mutane ba su da imani. Wallahi ba su da imani.
Na ji kana zancen raping. Ƙaramin yarinya kuma?
Wallahi yarinya ƙarama ce aka yi mata rape, shine aka kawo case ɗin wajenmu. Wai kin ji wai yana magana a ba su belinsa.
Ka ji irin ta ba?
Wannan wace irin ƙasa ce?
Da mutum ya ga ya mallaki abu. Da mutum ya ga ya mallaki abu gani yake kamar yana da iko duk duniya ya yi abin da yake so. Ɗanka zai yi abu sannan ba za ka yi mai faɗa ba ko ba za ka bari a hukunta shi ba. Ka ce wani kana neman alfarma, yaushe mugunta da mugun abu zai ƙare a ƙasa?
Kin san abin da yake damuna?
A'a mai gida, dai ka faɗa.
Wallahi gidan matsalar Ahmad ne.
Ahmad.
Ahmad abokina mana. Gidansa akwai matsala.
Ai ni zan faɗa maka. Kaga irin rashin mutunci da matar shi ta yi mun.
Ke ma?
Wallahi gani wai take wai ina son mijinta.
Eh?
Wallahi har faɗa ta yi da ni ba.
To tana hauka ne?
To kaman ba ni da aure ni ma. Ta yi ta faɗa da ni wallahi. Ta kore ni na bar gidanta. Haka na bar gidanta ta je ɗauko Wallahi ga ta nan dai, Allah dai ya gyara, gaskiya dai bai more mata ba tsakani da Allah.
Kai, wannan matar ta samu matsala. To kina da auren ki, me za ki gani a jikin mijinta?
Shi yasa kaga na ɗan yi sanyi da zuwa gidan. Ba ruwa na da fita.
Wallahi shi yake kira na.
Ka dawo ka fita sassa.
Ai ba zan ɗauka ba. Ai ni matsalar gidansa ina wannan matar. Ba ki ga ta huda masa kai ba.
In yanzu haka ƙara zai kawo maka. Oho, Sai ta kashe shi ma wata rana in yayi wasa.
La ilaha illallah.
Kada ya ɗauki mataki, ka ba shi shawara a matsayinka na aboki. Gaskiya.
To yanzu wannan abu ya fi ƙarfi na. Ni yanzu na ce masa wala zagin ƙare dangi ta mun da na shiga gida.
Hello?
Assalamu alaikum.
Ya abokina, ina ta kiran wayanka ka ki ɗauka.
Oh. Hello? Yana jin a wallahi in dai matsalar gidanka ce ba zan samu zuwa ba.
Ni dai yanzu ba wannan ba da Allah. Akwai matsala babba.
Ya. To menene?
Walkie talkie ɗin nan, hutun nan da ne na kwana sati 2. Na zo zan koma aiki, yanzu na neme shi na rasa.
Kai?
Yanzu dai ni ba wannan ba da Allah. Menene abin da za a yi?
Kana ruwa. Kana ruwa abokina, kusa da kada ma kuwa.
Yanzu ba wani irin taimako da za ka iya mu?
Wallahi, wallahi akwai matsala. Saboda ran shekaran jiya jiya kaga da ɗan Umar da Usman, wallahi akan matsalar over nan aka kulle su gaba ɗaya. Yanzu an sallame su daga aiki. Shi Umar saboda baya matasa caji, shi kuma Usman because he's always careless with it. To kai yanzu da ka ɓatar ka ce me? Malam, ka yi sanyi da yawa, ba haka namiji yake ba. Kana da matsala, matarka akwai matsala. Ai abin yi ɗaya ne in gaya maka. Wallahi duk inda abin nan ta shiga ka nemo ta. Wannan ita ce mafita, ba wani abu da zan gaya ma face wannan.
Shi ɗin ne kuma ko?
Eh?
Allah ya kiyaye. Ai shi dama matsala ba zai taɓa ƙare mai ba in dai yana tare da wannan matar.
Abin aikin mu da nake hana ki taɓawa. Shi ya ɗauka ya je ba ga autan mata.
Bai san halinta ba ne? Ai soyayya ta ɗibe shi ko? Ya ga soyayya.
Yanzu ta ɓoye, ta ɓatar, ko in ce ta ɓoye, na kasa gane me ya faru.
A'a, ta ɓoye dai.
Amma yanzu ai na daɗa tsorata shi. Duk inda yake yanzu zai tayar mata da hankali, za su fito da shi.
Ya yi daidai.
Ya aka yi breakfast ɗin an gama ne?
Na gama haɗa tun ɗazu, kai nake jira dama.
Haba mana, kuma shi baki gaya min ba.
A'a, to ai muna ta magana shi yasa.
Mu je, mu je, tashi mu je ki haɗa mun mu ci. Ok fa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alaikum salam.
Nan ne gidan Samiru? Ah, wallahi shine. Kawu Ahmad.
Ya sha gari.
Wallahi yau na zo.
Tambaya. Wa ya nuna miki gidan nan?
Abokin nan naka wanda aka je ɗaurin auren nan?
Sanda zuwa, sanda zuwa. Ya su baba?
Ina Samirora?
Eh, yayar taki ta fita, amma na san ko yanzu tana hanyar zuwa. Tashi je ki ajiye jakan nan.
Sweetheart, baka fita ba kuma?
Ina za ni? Bayan abin da zai bar ni in fitan kin ɗauke shi kin hana ni.
Yanzu akan wannan matacciyar rediyon ka hana kanka sukuni, ka ƙi ci, ka ƙi sha. Ko ƴar soyayyen da muke yi ma gaba ɗaya ma ka daina yi min shi, ba ka ma fita ko ina. Na rasa gane sukuninka saboda matacciyar rediyon nan. Dan Allah da Annabi ka kwantar da hankalinka mana, ka yi sukuni mana, ka manta da lamarin wannan abu.
Yanzu ba wata kike kira macaccen rediyo? Baki san akan wannan yanzu baki san fita daga cikin gidan nan ba, ban san bayanin da zan je yi wa DPO office ba, amma kike ce mata macaccen rediyo? Samira, me yasa kike min haka ne saboda Allah? Kina ganin abin da kike kin dace kenan, ya dace kenan? Shikenan, sai da mu zauna da ni da ke a cikin gida.
Yanzu matacciyar rediyon ka zaɓa? Shi ka zaɓa a kaina?
Na gaya miki ki fa daina ce masa macaccen rediyo.
Shi ka zaɓa, shi ne ma rayuwarka ba ni ba. Yanzu duk irin son da na nuna maka, Da wanda ka nuna min soyayyen da muka yi da kai a baya. Tun daga ƙauye har muka zo nan, ka zaɓi matacciyar rediyo akan soyayya na.
Na fa faɗa miki ki daina ce mata mataccen rediyo.
Kai fa da kanka ka ce ni ce farin cikin ka, amma yanzu matacciyar rediyo ta fi ni. Motsin wa nake ji a cikin wurin nan? Su waye ka kawo? Da kai fa nake yi.
Suwa na kawo kowa? Kamar ya. ‘Yar uwarki ce Jummala.
Jimmala! Jimmala! La ita ce.
La Samiroro.
La ai kuwa da gaske wallahi ita ce. Ye Jimmala. Sannu da zuwa. Ya su gwaggo Atile?
Lafiyar su ƙalau.
Ina su kawu ya wale?
Lafiyar su ƙalau.
Allah sar shikenan.
Suna ma gaishe ki.
Shikenan, tunda Allah ya kawo ki, daman na yi faɗa da ƙawaye na da maƙota na abokan arziki duk na ɓata da su. Saboda suna yawan kallon mijina. Kin ga yanzu tunda ke Allah ya kawo ki, sai ki rinka taya na ɗan aikace aikacen gida.
Ni ma ina so kwa na zauna wani.
Gata ta zo Jimmala. Yawwa sweetheart. Ka san me? Za mu shirya gaba ɗaya da Jimmala sai mu fita mu je wurin shan ice cream ɗin da kila ma Allah zai sa ma mu ga mataccen rediyon nan a wurin.
Wai ba za ki daina cewa mataccen rediyo ba?
Tashi mu je, za mu je mai aiki, za mu shirya mu fita. Ka tashi ka shirya mu wa yanzu za mu fito. Ai yanzu dai kin huce.
Wallahi na huce.
To yayi. Ina su inna?
Lafiyar su ƙalau.
Ya labarin gida?
Aka je dandali yin shaɗi. Aka yi wa Ɗahiru bulala 20. Shi kuma Usman daga bulala 6 sai ya gudu. Gida kuma suka ce wai Ɗahiru za a aura min, shi ya sa na gudu.
A'a, gaskiya kan ba zai yiwu ba. Ai gwara da kika gudu. Me zaki da wannan mummuna? To ai shi wannan ko bulala 100 ma aka bashi zai amsa. Kai ko sama da haka ma zai amsa. Ba shi ganin fatan nashi ne?
Wallahi.
To don haka ki kwantar da hankalinki.
Yasa na ce ni ba zan aure shi ba.
Kina ji na? Ki kwantar da hankalinki, ki natsu. A nan ma in kina zaune za ki samu mijin aure.
Da gaske?
A amma fa bana son kazanta. Kin ga dan aikace aikacen gida sai mu yi gaba. Sai dai kuma ɗaki ɗaya ne bana son daga kin shiga.
Ɗaki ɗaya kuma wani.
Ɗakin mai gidan.
Ba zan shiga to na gyara mishi ba.
Idan kunninki ya ji, to gangan jikinki ya tsira. Kin ji na gaya miki.
Na ji.
Kar ki sake na ga kafanki a ɗakin shi.
Ba zan je ba.
Ko yana nan ko baya nan. Kar ki sake ki shiga ko ina za ki gyara min, amma ban da wannan ɗaki.
To kuma ba zan shiga na gyara masa ɗakin ba.
Ni ɗin me nake yi? Ina nuna miki kunni.
To kin ce in dinga taya ki.
Kin gan shi? Kin gan shi? To, wallahi in baki kiyaye, in baki natsu ba, zan iya tuge shi. Kar ki sake ki shiga ɗakin.
Na ji. Wannan bindigar ka ce?
Jummala, a ina kika? Alhamdulillah. A ina kika ga wannan?
A ƙasan katifa ne na je zan ajiye kayana.
Kai, kai, inna lillahi.
Daman neman ta kake ne?
Ba ki gani. Samira! Ina kike munafuka? Samira!
Na'am. Ha, wace munafuka muka samu a gidan kuma?
Gashi nan an gano shi.
A ina ka gan shi?
Asirin ki ya tonu.
A ina ka gan shi?
Saki, saki.
A ina ka gani?
Wato ɓoyewa kika ji kika yi saboda karin koma aiki, saboda ki tayar min da hankali ko?
A ina ka gani?
Tambayi Jummala. Ai kina da babban tukuici.
Ke? A ina kika ɗauko wannan abu?
Ina ruwanki?
Na je zan aje kayana ne ƙasan katifa na gani shine in ɗauko masa.
Na ɓoye abun a ƙarƙashin gado shine garin kwakule kwakulen ki yadda kika saba yi ma inna. A can shine kika zo kika mun?
Ai wannan alkhairi ne. Ni a guna alkhairi ta yi wallahi.
Da kika gani baki bani.
Shi na fito na samu a nan ai.
Yanzu dai ba wannan ba. Kina da babban tukuici.
Maza ki ɓace min da gani.
Alhamdulillah lokaci.
Yanzu aka fara. Za ka dawo gidan nan ka same ni. Ke kuma za ki sani.
Ina murna, ina farin ciki da kin zo zaki taya ni kishi, zaki taya ni jajircewa akan komai, maimakon ki bani. Jummala. Eh, yanzu ita ma wannan yarinyar ta ɗau halin 'yan cikin gari. Kira ɗaya mutum ba zai amsa ba. Jummala! Jummala!
Na'am. Ina zuwa.
Eh, har an fara wayewa. Kira ɗaya mutum ba zai amsa ba sai kayi uku. Haba, ko kefa. Yanzu ba ki ganki ba. Amma kin zo da wani ɗan tsumma a ƙugu. Jiya da ta yi kyau. Yanzu da to kin ga irin waɗannan kayan da muka je na siya miki, su ya kamata ki ranka sawa. Idan kina irin wannan shigar, sau ma za ki samu mijin aure.
Da gaske?
Sosai ma. To amma kuma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kin ga da muka je wurin sayan kayan na a tsakiyar mutane? Kika wani bani kunya, kika rinka wani wai shi Samiroro. Kar in sake ji kina ce min Samiroro.
To me zan ce?
Anti Samira. Idan na sake ji bakin nan naki ya faɗi Samiroro, wallahi sai na kama shi na fasa shi. Na yayyanka shi in gaya miki. Kar in sake ji, faɗi in ji. Anti Samira aka ce. Ba, baki ya faɗa bane, Anti Samira. To kar in sake ji kina ce min Samiroro. Shi ma kar in ƙara jin kin ce mishi kawu. Ki ce mishi yaya Ahmadu. Kar ki ƙara kiran shi kawu. Ai wannan na ƙauye ne. Ke yanzu ga bakin shigo birni ba. Ya kamata ki waye mana. Kin ji ko? To, yayi kyau. Tashi ki je ki ci gaba da aikin.
Sami, ah. Jummala. Ke ce a nan? Kai. Su Jummala manya. Kai. Jummala, kin ga yadda kika kyau? Wai, wai, wai. Wai ina ganin irin wannan kayan zan siya miki, wannan tukuicin da na miki alƙawari.
Da gaske?
Insha Allah. Kai Jummala, Jummala, Jummala. To ni na fita, sai na dawo.
To Allah ya kiyaye.
Amin na. To Jummala.
Kai, eh wallahi.
Me hakan?
Anti Samira, ki kalla ni abin nan ne yake burge ni wallahi.
Wai ke sai ka ce yarinya kankanuwa kike kallon, kina kallon wannan abin, karki dame ni da ihu.
Magen ne fa ya bi bera.
Wai ba na ce karki ƙara damuna bane da hayaniya? To ki je ki shiga ki bi su mana.
To ai ban san ta yadda zan shiga ba.
To wallahi karki kuma na uku.
Kai ka kai, magen ya kama bera.
Kai! To karki ƙara yi kin ga na ja miki kunni kashi ne karo na biyu kenan ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sweetheart.
Sannu. Ana zaune ana kallo.
Ya sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ka tare mun.
Kayan ne kuma aka siyo mana.
A'a, wannan ba naki bane. Jummala.
Na'am.
Ga kawai. Ya haka. Samira, ya haka.
Za ki sa hannu ki amsa ne?
Alƙawari fa ya min.
Sai na buge bakinki.
Ba ke kika ce za ki dinga siya min kayan ba.
Okay. Na gano wurin. To bari ki ji in gaya miki. Na maki iyaka daga yau. Kar in ƙara ganin kin shiga sabgan shi.
Wai Samira, wani irin magana ne haka?
Ke ko falo bana buƙatar in ga kin zo. Ki koma ki je cikin ɗaki ki zauna.
Wanke wanken ba.
Wanke wanke.
Samira.
Ban san ƙara ganin kin shiga hurumin shi. Tashi ki bani wuri, tashi.
Wai Samira, ina zaki kai wannan uban kishin naki?
Na maka iyaka kai ma da ita. Kar ka ƙara magana da ita.
Kanwarki ce fa.
Ai ƙanwata ce ko? Ai ba ƙanwarka ba ce. Kayan ma ba a so. Ɗau kayanka ka tafi, ba a so. Na gani ƙanwata ka soma ko? Ba a so.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
To, ba sa nan ne? Na ji gidan shiru.
Eh, ina jin tana ciki tana bacci. Yawwa. Rabi'atu.
Na'am yaya.
Ki bani kunnen ki sosai.
Ina jin ka.
Nan gidana ne. Kuma tunda Allah ya kawo ki, sai ki kwantar da hankalinki, ki saki jikinki. Duk abin da kike buƙata, in bana nan ki kira ni a waya. Idan ina nan kuma ki min magana. Ki sakata, ki wala, ki yanda kike so har ki cinye hutunki na wannan makon.
To yaya, na gode.
Yawwa.
Allah ya ƙaro ɗaukaka.
Amin, amin. Shiga ɗaya ɗakin wancan sai ki aje jakanki.
To shikenan.
Yawwa, sai ki ɗan yi wanka ki zo ki samu abinci ki yi.
Ke kuma fa daga ina?
Yanzu muka zo tare da yaya, kina bacci ne shi yasa na ce kar ya tashe ki. Na ce ƙyale ki.
Ya na ga ruwa a jikinki?
Alola na yi.
Ina shi yayan yake?
Ya fita.
Ya fita ya barki? A ina ya barki, a falo ko a ina?
Ɗaki mana, inda nake sauka in na zo.
Shi ma kuma ya shiga ɗakin?
Ha! Bai shiga ba, ya fita.
Wancan jakan kuma fa?
Jaka ne na zo na ajiye ta, gashi nan zan ƙare hutu na nan.
Ƙara hutu a nan?
Eh.
Shi ne ba a gaya min cewa za ki zo ki yi hutu ba, ba ni da labari kafin ki zo?
Ha! Ke dakata.
Kuma kika kamo kafa kika biyo shi da jaka har zuwa cikin gidana?
Dakata, dakata, dakata da Allah. Wai ni da gidan ɗan uwana ki ce mun wani sai an nemi izinin ki za a zo? Sai an nemi izinin ki zan zo cikin gidan ɗan uwana? Lallai wuyanki ya isa yanka. Ke da a kowane lokaci zai iya canja ki, ni kuwa jinin shi ce, ba ta yanda za a iya canja ni, za ki zo har kina nuna isa da mallaka a cikin gidan ɗan uwana? Ƙarya kike wallahi.
Oh. Haka ya gaya miki?
Ƙwar'a sai ya faɗa mu? Ai abu ne tabbatacce, ba wai ya faɗa mu ba.
Tabɗijan nan. Lallai yau ko akwai ɗan karan aiki a cikin gidan nan. Zai dawo ya same ni. Duk wannan fuffukan da kike yi, da wani tashi sama, da wani jujjuya kai da kike yi, za ki ga yadda abin zai zama. A hannunki za ki gan shi. Ai bari in gaya miki, wannan gidan kin gan shi? An halicce shi ne dan ni.
Oh.
Mutu ka raba takalmin kaza. Babu wanda ya isa ya fitar da ni. Yadda kika zo haka zaki sa kafanki, sati ɗayan ma ba za ki shi cikin gidan ba saboda tunda ba za ki yi biyayya ba.
To wallahi ƙarya kike yi, kuma mu zuba da ni da ke a cikin gidan nan mu gani shege ka fasa.
Yarinya ce ke. Ki bi a sannu. Zai dawo ya same ni, za ki ga yadda ake iko.
To shikenan, mu zuba ni da ke. Za ki zo kina gaya mun magana banza da ta wofi, ni ta ja ma ina wasting time zan yi sallah dalla ta.
Ki matsa mana.
Wannan bala'i ma bai yi ba. Duk kujerun falon nan wai sai an zo an ƙunace ka.
Ai kujerar da na saba zama kenan.
To, tunda dai kwai kika saka ba. Ya ina kallon series ki zo ki canja min, ki sa wani shirme.
Ba shi na saba kallo ba.
To ni shi nake ra'ayin kalla, akan me zan zo ina kallo ki zauna ki kama ki canja min tasha?
Wannan tashan ko mai gidan ke zaune yake kallo. Ina kunna wannan tashan, shine tashan da nake ra'ayi.
Mai gidan kika ce? Mai gidan daban, ni daban, ni wannan nake ra'ayin kalla, kuma ni da gidan dan uwana baki isa ki zo ki min iyaka da abin da nake son yi ba.
Me abin zafi? Tunda kuna da shi ai da sai ki koma gida ki je ki kalla.
Ke ce baƙuwar TV da aka ɗauko ki daga ƙauye babu a gida, aka zo nan aka yi kane kane, ko ta ɗaki na tafi wannan tsada. Za ki zo kina min shirme da Allah, ai matsala auren ba ƙauye kenan.
Wannan dai gidana ne.
Shi yasa wallahi na ce wa yaya ya auro Aliya ƙawata, ya zo ya auro wannan ƴar ƙauye, kin zo sai shirme kike wa mutane.
Tunda baki da daman bashi auren Aliya, ai sai ki haƙura. Na ga dai gidana ne, in ma daga ƙauye aka ɗauko ni, ina da right ɗin da zan yi abin da na ga dama a gidan mijina. In kin yi haushi, kin ji haushi ko kuma kin yi zuciya, ki je ke ma gidan naki mijin.
Ki je ki iko, gidana ne, dole in iko da shi, kuma ko shi bai isa yana ne iko da abin da nake so. Ko yanzu dai na hana ki kallon abin da za ki kalla. Kaɗan kika gani daga cikin tarkona. Ko shi ya gaji ya bar ni.
Ke kuma daga ina?
Ni zan tambaye ki daga ina ko ke za ki tambaye ni? Daga ina ke kuma?
Ni kanwar mai gidan ce.
Kanwar a gidan uwarki kika zama kanwar mai gidan?
Kamar yaya a gidan uwata?
Za ki zo mun wani ki ce mun wani. Kiran can. Me haka?
Kanwar matan da ke gaya miki, baki fahimta ba ne.
Au, Allah sarki. Shi yasa ashe daga can ake. An zo an samu guri ƙauye mana.
Daga can ina?
An zo an samu guri, an ga kuɗi ana cin banza a ci wofi, an zo an ga na banza ko? An baro arne da kwat da kwalaɓiya, an zo an samu jarmiya.
Ke miye asalin ki? Ke ma asalin ki ƙauyen ne.
Ke sai in tsinka miki mari, rufe mun baki.
Bismillah. Da ku kin tsinko kanki masifa.
Kira Allah can. Da Allah can gayya tsiya arna idi ya je ya ɗebo mu ka iyaye ma yana da matsala wallahi, ya je ya ɗebo wa mutane gayya ƙauye.
Tsinka ki gani. Wai ke a ina ma?
Wato ke kin zo kin waye ko?
Ke asuwa ma za ki zo kina gaya mun wannan magana.
Ni asuwa ki bari idan yaya taki ta dawo, wata kike cewa matar gidan ko, in ta dawo kya tambaye ta. Sai ki ji ko wace ce.
Matar gidan ne mana. To ko ke ce matar gidan?
Ni ba ni ce matar gidan ba, amma bari ki ji in gaya miki, duk wani takamaku da fuffukanku da haukanku da shirmanku na mutanen ƙauye da kuka saba, duk tsiya daga ran da yace ta fita ta bar mai gida, ta bar gidan kenan, kuma ke ma dole ki bar shi, ni ko ina nan tare da shi har abada.
Na dai fahimci dai ke dai a yanda na fahimta ke dai kanwar mai gidan ne ko? To ai aure ya dace ki je ki, ba ki zo ki takura mai gida da shi da iyalinsa ba.
To ke me yasa baki je kin yi auren ba?
Aure ya kamata ki je ki yi.
Me yasa baki je kin yi auren ba? Wato an gudo Okay, oh na gane, wato an gama digiri faranti shi yasa aka taho nan ko?
Lokaci ne ke da kike zo kike yin masifa, shi yasa na gaya miki haka.
An gudo tallan gyaɗa da ɗata da yalo shi yasa aka gudo nan. To shikenan, tunda an yi digiri faranti an taho nan, shikenan sai a samu mai wulbaro a aura.
Lalle wannan.
Ƙanwata, ƙanwata. Kin ga yadda kika yi kyau cikin kayan nan kuwa?
Allah.
Ai dama ba ni da hotonki. Bari in samu ko guda biyu ne in haska miki.
Ke Farida!
Farida kuma?
Tana da matsalar ido ne? Gigin tsufa ya fara kama ta.
Me haka? Ba na ce ki min shiru ba.
Tana rufe min baki. Wani irin tsufa? Wai ma waye baki izinin shiga ɗaki na ki ɗauko min hijabi na? Har ki buɗe wardrobe dina.
Allah sarki. Ni da gidan ɗan uwana a ce har an min iyaka da inda zan shiga? Ai bari ki ji in gaya miki, daga kan ƙofar gida kama zuwa cikin gida har ɗakuna ba inda aka min gates a cikin gidan nan. Gidan ɗan uwana ne, don haka baki isa ki hana ni shiga inda raina yake so ba, kuma hijabi na saka ɗan uwana ne ya siya, ko daga ƙauye aka zo da shi.
Kana jin abin da take faɗa a gaban ka ko? Kai kenan ka bata dama. Kuma ka bata daman ta ɗauki hijabi na ta saka, kana ganin ko ƙanwata Jimmala ba na bari ta saka kayana?
Allah baki haƙuri.
Kai ka bata umarni, a gaban ka take gaya min maganar da ta ga dama.
Kaga wani sabon salo kuma, tusa a leda.
Ke ba na ce ki min shiru ba.
Ya haƙuri yaya, ai matar taka ce wallahi Allah ni Aliya na so ka aura yaya ka je ka ɗebo wannan ba ƙauye ta zo sai shirme take wa mutane.
To ki dai yi min Ki dai yi min
Mu ci gaba dan Allah yaya, rabon da mai wannan nishaɗin wallahi tun kafin ka auri wannan ballagaza.
Ɗan gyara, ɗan gyara, gyara mu ga. Yawwa. Allah ko? Rabia. Rabia.
Na'am yaya. Ina zuwa. Assalamu alaikum. Yaya gani? Ana hutawa ne, barka da hutawa.
Yanzu ka shigo?
Wannan.
To.
Kin san me nake so da ke? Kada ki ƙara ɗaukan kayan ta kisa.
To yaya, insha Allah.
In baki ɗauka kayan ta kin sa ba, ba za ta samu damar ci mana mutunci ba gaba ɗaya daga ni.
Dama ni ma abin da ya sa na ɗauka kayan nata, hijabin nawa ne duk sun yi datti, suna gurin mai wanki, ina so zan yi sallah.
To yanzu Yanzu dai ya wuce. Ga waɗannan na siyo su dama, ɗan uwarta na siyo kuma ta ce ba za a bata ba. Ki je ki gwada duk wanda ya miki, in ma duka ne suka yi miki sai ki ɗauka ki sa.
To yaya, na gode, Allah ya ƙara buɗe.
Amin, amin.